الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara ba mu dama, ya ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan majalisi namu na hanyoyin samun rayuwa mai albarka wanda yake gudana a cikin wannan kafa ta tashar Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara albarka ma gidan wannan TV. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ma'aikatanta da masu kulawa da ita, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara musu jagoranci da tabbatu akan wannan aiki na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa'annan ayyuka da ake gabatarwa na wayar da kan mutane da ibadu, muna roƙon Allah ya sanya ya zama dalilin samun tsira duniya da lahira. Bayan Allah, muna magana akan abin da ya shafi hanyoyin da mutum zai bi don ya samu rayuwa mai albarka a duniya, wanda hakan zai gadar masa da rayuwa mai albarka ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna maganan cewa daga cikin abin da yake hargitsa rayuwar ɗan adam, musamman a irin wannan lokaci, akwai karkata zuwa ga duniya, wanda da mutane za su rage karkata zuwa ga duniya, to tabbas zai zamo dalilin da zai sa ainihin wato samu rayuwa mai albarka a duniya. Ma'ana su rage karkata zuwa ga duniya, su karkata zuwa ga abin da Allah subhanahu ta'ala yake so, su karkata zuwa ga bautan Allah subhanahu ta'ala, su karkata zuwa ga neman yardan Allah subhanahu ta'ala, wanda wannan zai gadar musu ya samar musu da rayuwa mai albarka a wannan duniya, ya kuma gadar musu da rayuwa mai albarka ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yana cewa: man lazima shahawat lazimathu ubudiyatu abna'id dunya. Ma'ana, man lazima shahawat, wanda ya lizimta wa kansa ash-shahawat, bin ababen da zuciyarsa take so, bin abin da yake so ainihin wato na jin daɗi na sha'awar rayuwarsa. Imamu Shafi'i ya ce to duk wanda ya yi wannan, lazimathu ubudiyatu abna'id dunya, wannan za ta lizimta masa ubudiyata, ainihin wato bautawa ainihin wato 'yan duniya. Sai ya koma maimakon bautatawa Allah subhanahu ta'ala, sai ya koma bautatawa 'yan duniya, wanda yin hakan kuma zai jawo Allah subhanahu ta'ala ya fushi da shi. Daga zarar Allah subhanahu ta'ala ya fushi da shi kuwa, to ya rasa dukkan wata hanya da wata ƙofa da za ta ba shi rayuwa mai albarka a wannan duniya, wanda hakan kuma zai gadar masa da mummunan rayuwa a wannan gida, sannan kuma ran da zai koma zuwa ga Allah, rayuwar za ta zama tafi ainihin wato muni. Bayan Allah, mu sani duk wanda ya sanya son duniya a gabansa, ya fifita sama da komai, to dole cutar da lahirarsa. Kamar wanda ya zama cewa ya haffafa wa kansa, ya rage wa kansa ainihin wato karkata zuwa ga wannan duniya da kuma ainihin wato bibiyanta, wannan zai sanya ya gyara duniyarsa, sannan kuma haka zai zama dalilin ainihin wato gyara lahirarsa. Lallai tsantseni abu ne mai girma. Muna iya tunawa hadisin da Imamu Ibn Majah rahimahullahu ta'ala ya ruwaito da salsalarsa zuwa ga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce: dulluni ala amalin, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna mani wani aiki, idza amiltuhu, wanda idan na aikata shi, ahabbani Allahu, Allah subhanahu ta'ala zai so ni, wa ahabbani nasu, sannan mutane ma za su zama ai suna kaunata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa: idhad fi dunya yuhibbuka Allah, wadhhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Allah subhanahu ta'ala sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ga masa cewa: idhad fi dunya, ma'ana ka nisanci wannan duniya, ka zama kana da tsantseni, ka zama kana da taka tsantsan ainihin wato ga wannan duniya. Idan ka zama kana da haka, to Allah subhanahu ta'ala zai kaunace ka. Sannan wadhar fi ma inda nas ko fi ma bi aidin nas, ainihin wato ka nisanci abin da yake hannun mutane, wannan ma yuhibbukan nasu, mutane za su zama ainihin wato suna son ka.
Babban gaban shine zai zama cewa mutum ya nisanci wannan duniya, ya guje ta, to zai samu soyayyar Allah subhanahu ta'ala. Daga zaran kuwa ya samu soyayyar Allah subhanahu ta'ala, to wannan zai ba shi daman ainihin wato samun rayuwa mai albarka ainihin wato a duniya kafin ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin magabata, Bilal ibn Sa'ad, yake cewa wallahu, ya ce wallahi lakafa bihi dhanban anna Allah yudhakkiduna fi dunya wa nahnu nargabu fiha. Wannan bawan Allah, kamar da ya zo a cikin Siyaru Alamin Nubala, Imamu Zahabi yana ba da tarihin wannan bawan Allah Bilal ibn Sa'ad. Bilal ibn Sa'ad yake cewa wallahi, na rantse da Allah, ya ce lakafa bihi dhanban, ya ce wallahi ya isa ya zama zunubi mai girma, annallaha yudhakkiduna fi dunya, ma'ana Allah subhanahu ta'ala yana umurtan mu, yana shiryar da mu da gudun wannan ainihin wato duniya, wa nahnu nargabu fiha, mu kuma muna ta tsananin kwaɗayi ainihin wato zuwa gare ta. Allah subhanahu ta'ala yana mana ishara, yana mana nuni mu rage karkata zuwa ga wannan duniya, saboda me? Za ta halakar da mu, za ta canja mu daga tsarin da Allah subhanahu ta'ala yake buƙata zuwa ga abin da bai dace ba. Sai ke ce to wallahi ya isa ya zama zunubi mai girma, Allah subhanahu ta'ala yana tsoratar da mu, yana shiryar da mu cewa mu guji wannan duniya, mu kuma kullum muna tsananin kwaɗayinta, muna karkata ainihin wato zuwa gare ta. Wanda wannan karkata zuwa gare ta shi zai sa ɗan adam ya zama yana kisan kai, shi zai zama ɗan adam ya zama maha'inci, shi zai sa ya zama ɗan adam bai da gaskiya, shi zai sa ɗan adam ya zama matsafi, shi zai sa ɗan adam ya aikata duk wani abin da yake ganin zai iya aikatawa don dai ainihin wato ya samu duniyan, wanda a ƙarshe kuma hakan ba abin da zai gadar masa sai mummunan rayuwa a wannan duniya, wanda kuma za ta zama dalili na samun mummunan rayuwa ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Amma idan yana so ya samu rayuwa mai kyau, to dole sai ya bi abin da Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da shi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya daura shi akai na taka tsantsan da karanta yawan karkata ainihin wato zuwa ga wannan ainihin wato duniya. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yana bayani akan ainihin wato menene abin da ake nufi da ainihin wato a zuhudu fi duniya, kamar yadda Imamu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan magana cikin littafin sa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yake cewa az-zuhdu fi dunya qasrul amal. Yace abin da ake nufi da az-zuhdu fi dunya, ma'ana tsantseni a wannan ainihin wato gidan duniya, sai ce qasrul amal shine rage buri. Rage buri, mutum ya rage burace-buracen da yake zuciyarsa, yana burin zai yi kaza, yana burin zai yi kaza. To idan bai samu hanyar cikan wannan burinsa ba, to dole ya karkace daga hanyar da ya kamata zuwa ga hanyar da ainihin wato bai kamata ba. Sai ce kasrul amal, ma'ana rage ainihin wato buri. Wa anhu riwayatun ukhra, haka an samu wata ruwaya har yanzu daga Imam Ahmad yana cewa annahu adamu farhuhu bi iqbaliha wala huznuhu ala idbariha. Ya zama cewa mutum baya farin ciki don duniya ta juyo zuwa gare shi, sannan kuma baya bakin ciki don ta juya basa baya, ainihin wato zai tafi, za ta tafi. Ya ce wannan shine ainihin wato az-zuhud. Ya zama lokacin da ta zo yana ganin wannan jarrabawa ne, yana tunanin ya za ya ci wannan jarrabawa, yana gane cewa zai ci wannan jarrabawan tun da duniya yanzu ta zo masa ta hanyar al-infaq, taimakawa addini, taimakawa masu taimakawa addini, taimakawa bayan Allah na gari, gina masallatai, abubuwa masu yawa. Sai zama cewa wannan shine ainihin wato abin da zai aikata ainihin wato a lokacin da ta zo. Amma ba ya zauna yana farin ciki ai duniya ta zo yanzu za a yi abin da aka ga dama, za a yi kaza kaza, ya zama ainihin wato ba haka yake yi ba. Ya ce to yana daga cikin zuhudu shine rashin nuna murna da zuwar duniya, sannan kuma da rashin nuna baƙin ciki a lokacin da duniyar ainihin wato ta juya masa baya zuwa ga ainihin wato waninsa. Fa innahu su'ila anir rajul yakunu ma'ahu 1000 dinar. Ana tambayan Imam Ahmad bin Hanbal cewa mutum ne yana da ainihin wato dinare 1000 a tare da shi, ma'ana yakunu ma'ahu 1000 dinar, yana da dinare guda 1000 a tare da shi, hal yakunu zahidan, zai iya zama wannan mai zuhudu? Ma'ana yana da kuɗi, a ce kamar yana da ainihin wato 1000 dinar ɗin nan kuɗi ne mai yawa, ko ni dinar ɗaya muƙaddara 100,000, In an ce 1000 dinar, 100,000 sau 1000, a ce misali yana da miliyan 100. To idan mutum yana da irin wannan kuɗi a tare da shi, shin za a iya cewa wannan mutumin mai zuhudu ne ko kuma ainihin wato ba mai zuhudu ba ne? Imam Ahmad bin Hanbal faqala na'am, ya ce eh, za a iya cewa mai zuhudu ne, ala sharitati alla yafra idza zadat wala yahzunu idza naqasat. Sai ce da sharaɗin cewa idan ta karu, wannan ba zai sa ya rikice saboda farin ciki da kaza kaza ba. Ya ce haka kuma idan ta ragu daga wannan adadi, ma'ana ba zai zama mai ainihin wato bakin ciki ba. Wannan yana nuna mana mutum ya zama cewa yana da abun duniya, yana da dukiya, yana da kaza, wannan ba shi zai sa ya zama bai da zuhudu ba. Idan ya zama cewa yana mu'amala da wannan dukiya a bisa hanyar da Allah subhanahu ta'ala yake so, sannan idan ta ragu ba zai bakin ciki ba, kamar yadda in ta yi karu kuma ba zai ɗauka wata hanya ya samu na yin abin da ya ga dama ba. Idan ya zama yana da wannan, to za a iya cewa yana da zuhudu. Sannan idan ya zama yana da wannan siffa, to zai zama ya kama hanya na samun ainihin wato rayuwa mai albarka a wannan duniya, wanda kuma ita za ta gadar masa da rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, ya kamar yadda ya kawo a cikin littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, wanda mun sani sharhi ne yawa littafin Arba'un Nawawiyya rahmatullahi alaihi, yake cewa az-zuhudu fi shay, ya ce idan an ce mutum yana da zuhudi akan wani abu, sai yake ce al-i'radu anhu lastiqlalihi wa ihtiqarihi wa irtifa'ul himmati anhu, yuqalu shay'un zahidun ay qalilun haqirun. Yake cewa al-i'radu anhu shine mutum ya zama ainihin wato yana kau daga kai ga wannan abun, lastiqlalihi wa ihtiqarihi, ba don yana kankanta abun ba, ba kuma don ainihin wato wulaƙanta ainihin wato wannan abun, wartifa'ul himmati anhu, ya zama kuma yana da himma madaukakiya ainihin wato akan wannan abun, ma'ana bai kwalla Faransa akan wannan abun ba. Shi yasa ake ce, yake cewa ana ce shay'un zahidun ay qalilun haqirun, ma'ana abu wanda yake kaɗan kuma ainihin wato wanda yake wulakantacce, ma'ana ba zai zama ya kwallafa rayuwarsa a kai ba, bai zama ya sanya hankalinsa gaba ɗaya a kai ba, ma'ana yana yi yana taka tsantsan wajen ainihin wato mu'amala. Don haka kenan idan aka ce az-zuhudu a wannan duniya, wato wani hanya ce da mutum zai ɗauka na karantawa da kulawa da rage ƙwallafa rai zuwa ga ainihin wato abin da ainihin wato zai yake mu'amala da shi a cikin rayuwarsa. Akwai ruwaya da aka samu daga ainihin wato Imamu Tabarani a cikin littafinsa Al-Awsat, Al-Mu'jamul Awsat. Imamu Tabarani rahimahullahu ta'ala, wanda Imamu Albani ya inganta hadisin a cikin littafinsa As-Sahiha, yake cewa hadisin Abdullahi ibn Amru radiyallahu ta'ala anhuma, wannan sahabi kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa salahu hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin wa yuhliku akhiruha bil bukhli wal amal. Manzo Allah sallallahu alaihi ce salahu hadhihi al-umma, ma'ana rabauta da cin nasara na wannan al'umma, bizuhud shine tsantseni. Ma'ana wannan al'umma za ta ci nasara ne a rayuwarta bizuhudi, ainihin wato da tsantseni, da tsantseni game da abin da take mu'amala da shi a rayuwarta, wal yaqin, da kuma samun ainihin wato yaqini a cikin ainihin wato al'amura, samun tabbaci akan ainihin wato abin da ake gudanarwa. Sai ke cewa wa yuhliku akhiruha, amma ƙarshen wannan al'umma za ta halaka ne bil bukhli, ainihin wato da rowa, wal amal, ga kuma ainihin wato dogon buri. Ma'ana al'umma za ta rabauta, salahul hadhihi ummati bizuhdi, samun rabauta na wannan al'umma za ta same shi ne ainihin ta hanyar wato tsantseni da kuma ainihin wato yaƙini wajen gudanar da abubuwa. Sannan kuma ƙarshen wannan al'umma za ta halaka ne bil bukhli wal amal, ta hanyar rowa da kuma ainihin wato yawan burace-burace. Ga rowa, ga yawan ainihin wato burace-burace. Duniyar kawai aka sa a gaba, ya za a tara ta, ya za a same ta, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, amma ba a damu da abin da ainihin wato zai biyo baya ba, ba damu da hanyar da za a same ta ba, ba damu da hanyar da za a kashe ta ba, ba damu da hanyar za a yi mu'amala da ita ba. Wannan shine kawai abin da ainihin wato za a sanya a gaba.
Don haka, kamar yadda muka sani, shi sa muke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsantseni da kulawa game da ainihin wato wannan rayuwar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗaukan ƙwallafa rayuwarsa game da ainihin wato wannan rayuwar duniya. Shi yasa kullum yake shiryar da sahabbansa izuwa ga abin da zai zama alkhairi a gare su, duniyarsu ainihin wato da lahirarsu. Imam Al-Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin ainihin wato magabata, kamar yadda ai kissa ta zo a cikin tafsirin Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, Imam Al-Hasan al-Basri yake cewa: "Az-zuhdu fi dunya yarihul qalb wal badan, yarihul qalb wal badan." Imam Al-Hasan Basri yake cewa az-zuhdu fi dunya, ma'ana tsantseni game da wannan duniya. Mun yi bayanin az-zuhdu a baya, don haka an san menene ake nufi ainihin wato da shi. Shine Imam Ahmad ya ce idan duniya ta zo maka ba za ka yi farin ciki har ka rikice ba, sannan idan ta juya baya kuma ba za ka yi bakin ciki don ta juya baya ba. To shine Imam Al-Hasan al-Basri yake cewa az-zuhdu fi dunya, tsantseni a wannan rayuwar duniyan, yurihul qalba wal badana, ma'ana yana sanya zuciya ta samu ainihin wato, yana hutar da zuciya, sannan kuma yana hutar da gangan jiki. Ma'ana yana hutar da zuciya, ba za ta zama mai yawan buri ba, ba za ta zama mai yawan tunani ba, ba za ta zama mai yawan sanya saka abubuwa ainihin wato a cikinta ba. Sannan yana hutar da gangan jiki yadda ba za ta dinga gajiyar da kanta wajen wahalar da kanta kan abin da la yusminu wala yughni min ju. Sannan Imam har yanzu dai Alhassan al-Basri ya ƙara cewa idza aratta an takuna min as-sadiqina, ya ce idan kana da buƙata ka zamanto daga cikin mutane as-sadiqina, masu gaskiya, fa alayka bizuhdi fi dunya, ya ce to ina horonka ka zama mai tsantseni ainihin wato a wannan rayuwa ta duniya. Ma'ana idan kana so ka samu rayuwa mai albarka, kamar abin da Imam Al-Hassan al-Basri yake gaya mana kenan, idan kana son ka samu rayuwa wacce take ainihin wato mai albarka, ka zama daga cikin mutane na ƙwarai, mutane na gari waɗanda Allah yake ƙaunarsu, yake son su, fa alaika bizuhdi fi duniya, to ka zama ainihin wato mai tsantseni a cikin wannan rayuwa ta duniya, wal kaffu an ahlil milla, sannan kuma ka kame daga cutar da ainihin wato ma'abota a addini. Ma'ana ka dinga kamewa, ka dinga kamewa, kana kulawa. Wa ya mamakin wannan magana mai tsada daga bakin wannan ainihin wato babban tabi'i. Shi yasa malamai suke masa ainihin wato kamba bashi da cewa Alhassan Basri in yana magana ka annaha takhruju min mishkatin nubuwa, kai ka ɗauka daga tagar annabtaka ainihin wato wannan magana take fitowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa basira, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ainihin wato zalaka da azanci ainihin wato na magana. Idza aratta an takuna minas sadiqina, idan kana so, kina so ku zama daga cikin masu gaskiya wanda Allah yake son su, yake kaunan su, fa alaika, fa alaiki bizuhdi fi dunya wal kaffu an ahli milla. Yace in kai wannan to zaka zama daga cikin masu gaskiya kuma zaka tsayo akan hanya ainihin wato wadda ta dace. An samu hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da salsalarsa izuwa ga Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi qaumin baina aidihim shatun. Afwan, shi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu shine ma'ana marra bi qaumin, ya zo wucewa sai wuce ainihin wato wasu mutane, baina aidihim shatun, ma'ana gaba gare su shatan, ma'ana gaba gare su ga ainihin wato wata abin nan akuya wanda ainihin wato an gyara ta, an soya ta, an gyara ta. Fada'auhu, sai suka kira shi, bismillah mana, zo mu ci wannan naman. Fa'aba an ya akula, sai ya ƙi ya zauna ya ci wannan naman. Wa qala, sai yake ce musu, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya, manzo Allah sallallahu alaihi ya fita ya bar wannan duniya, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu, walam yashba min khubzi sha'ir, bai taba cin khubzi ainihin wato gurasa na sha'ir ya ji ya ci ya ƙoshi. Manzo Allah sallallahu alaihi bai taba yin wannan ba. Yace manzo Allah ya bar duniya bai taba yin wannan ba, ma'ana shi ina ya samu damar da zai zauna ya shantake har ya zama yana mu'amala da wannan ainihin wato naman. Ba yana nufin cewa haramun ba ne, ba yana nufin cewa ba su yi abin da ya kamata ba, a'a, yana musu ishara ne kar su shagalta da wannan duniyar.
Domin shagalta da wannan duniya na yawaita abin jin daɗi, bibiyan son abin da zuciya take so a kowane lokaci, to zai jawo mutum ya rasa ainihin wato samun abin da zai zama alkhairi a gare shi na rayuwar duniya, ballantana kuma abin da zai zama alkhairi a gare shi idan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, don haka wannan magana ta Imam Al-Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala magana ce wadda ya kamata ainihin wato a rubuta, ma'ana na Sayyidina Abu Huraira, wannan ishara da yawa wa'annan mutane ishara ce ainihin wato mai girma. Don haka mu sani, wani mai hikima yana cewa: la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن الزهادة فيها ترك ما فيها، فاغرس أصول التقى ما زلت مجتهدا، واعلم بأنك بعد الموت لاقيها. Wannan mai hikima yake cewa la dara lil mar'i ba'da al-mauti yaskunuha, ma'ana babu wata gida wa ɗan adam wanda bayan mutuwa zai zauna ainihin wato a cikinta, illa allati kana qabla al-mauti baniha, sai wacce gina ta gabanin mutuwarsa ta zo. Ma'ana mutum bai da wata gida da zai zauna a lahira wanda za ta masa daɗin zama, ya same ta yanda yake buƙata, wallahi sai wacce dama tun yana duniya ya gina ta. Ma'ana kaman ana gaya mana ba zai samu albarkar rayuwa a lahira da walwala da jin daɗi ba sai in ya samu albarkar rayuwa a duniya da walwala da jin daɗi wajen biyayya ga Allah, sannan ainihin wato ya samu wancan ainihin wato na lahiran. Fa in banaha bi khairin, idan kai ƙoƙari a duniya ka gina ayyuka, ka gina gidan da za ka zauna a lahira, bi khairin, da hanyoyi na alkhairi, da hanyoyi irin bin hanyoyi na biyayya ga Allah da tsayuwa kan hanyar Allah, to taba maskanuha, zamanta zai maka daɗi, zama a lahira zai maka daɗi. Domin me? Rayuwarka ta duniya ta zama rayuwa mai albarka, don haka rayuwar lahira ita ma za ta zama rayuwa mai albarka. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan kuwa ya gina wannan gida da sharri, to kuwa lallai ya taɓe ainihin wato wannan gini. Wannan gini da ya yi ainihin wato ya taɓe wajen ainihin wato gina ta. Ma'ana in ya sake rayuwarsa ta duniya ba ta yi albarka ba, ma'ana to ya taɓe, rayuwar lahira ma ba za ta zamo ainihin wato mai albarka a gare shi ba. Annafsu tabki ala duniya, rayuka suna yin kuka game da wannan duniya, sun sa duniya a cikinsu, sun ɗauka ita ce komai, suna kuka akan tserewanta, akan rashin samunta. Wa kad alimat, alhalin wayannan rayukan kuma sun sani, anna dhahadata fiha tarku ma fiha, cewa tsantseni a cikinta shine barin abin da yake cikinta. Ma'ana barin abin da ke cikinta da komawa zuwa ga Allah, da riƙan abin da zai zama mai amfani ainihin wato a cikinta. Fagris, don haka ka dasa ya kai ɗan uwa, usulu tuqa, tushe na tsoron Allah a cikin zuciyanka. Ma zilta mujtahidan, matukan baka gushe ba kana mai ƙoƙarin ainihin wato tsururutan abin da zai taimake ka ran da zaka koma zuwa ga Allah. Wa alam bi annaka ba'da al-maut laqiha, sannan ka sani wallahi bayan mutuwa zaka samu duk abin da ka shuka. Ma'ana abin da ka shuka shi zaka girba a lahira. In ka shuka alkhairi a nan, zaka samu alkhairi a can. In ka shuka sharri a nan, zaka samu sharri a can. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, na'am, yara. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ainihin wato ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato abin nan tabarma ta yi tasiri haka akan kumatunsa. Manzon Allah ya kwanta, tabarma ta yi tasiri akan kumatunsa. Sai Sayyidina Umar yake kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi yake ce masa, me yasa ka kuka ne? Sai Sayyidina Umar yake ce, ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar fi ma huma fihi wa anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ga Kisra da Kaisar irin abin da suke ciki na jin daɗi da walwala da kaza, amma kai ga irin rayuwar da kake yi.
Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa: "Ama tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah?" Ashe ba za ka yarda ba ya Umar, ya zama su su riƙi ainihin wato duniya, mu kuma ainihin wato mu riƙi lahira? Saboda karewar lokaci za mu dakata a wannan gaba. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.